Na'imul jannati wa azabin nar, shafi na nawa? Ni'imomin aljanna da azabar wuta. Ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da Allah ya halicci aljanna, sai ya ce wa Jibril, "Je ka ganta." Da sai na Jibril alaihi salam ya je gani, sai ya ce, "Kai, wa bi'izzatik la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha." Na rantsa da buwaya ka, ba wanda zai ji labarin aljannan nan, abin da ya gani na ni'imomi a ciki, ba wanda zai ji labarin ta face ya shiga. To sai Allah ya kewaye ta da almakari, ababanki. Yace, "Je ka ganta." Da ya je ya ganta, ce, "Kai, na rantsa da buwaya ka, anya kowa akwai wanda zai shige ta?" Saboda yadda aka kewaye ta da makari. Ya halarci wuta, ya ce, "Je ka ganta." Ya ce, "Na rantsa da buwaya ka, ba wanda zai ji labarin ta face ya kauce mata." Sai kewaye ta da shahawat. Da ya gan ce, "Je ka ganta," ya ce, "Anya ko za a samu wanda ba zai shige ta ba kuwa?" To kaga ni'imar ta kai ni'ima, sai dai tana kewaye da ababen ki. Azabar ta kai azaba, sai dai tana kewaye da ababen so. To shi yasa malamai suke cewa babu wani abu na daɗi, na haƙiƙanin daɗi na gaske, da yake zuwa free, da yake zuwa kyauta arha haka kawai daɗi ya zo ma. Ina rabo na minan Allah da bashi ke faɗa, tsuntsu daga sama gashashe, tun zamanin Banu Isra'ila ka daina ko wa bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janiba turil aymani wa nazzalna alaykum. An daina wannan yanzu, ina aka samu ba. Duk kuma wani daɗi da kake jin sa ka gan shi free, to in baka wasa ba zai kaka zuwa ga wata azaba, wani bala'i. Duk wani daɗi da kake ganin sa, kana ganin sa kamar arha, ka bi shi, to tiriyan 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 sai dire ka a jahannamar sa, ko a duniya ko a lahira. In na abubuwan lahira ne, zuwa jahannamar gaske. Yanzu zan misali, in ba ku misali da masu karatu, saboda mafi yawanci matasa masu karatu sun fi yawa. Idan ka daka ta bacci da chatting da yawo da kin zuwa lecture, daga rai ya fi son wannan ko? Kuma ana ganin morewa ne da shiga haka, in kana zo ka fi burge 'yan mata ko ka fi waye, duk bai fi daɗi ba a gurin ɗalibai. Amma kuma in result ya fito fa, to kaga sai kaga cewa sai ka jahannamar abin. Amma in ka kuke, ka dage, ka bibiyi karatukan wanda suka gabace ku na shekara, kake zuwa lakcoci, kana summarizing din abin, kana muraja'a, kana group discussion, kana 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 kana, in result ya fito sai ga cewa kima ka ta karu. Da ka samu first class, sai ga ajin ma kusan kowa ya san ka, ko da ba wanda ke ganin ka. Kuma ko kowa da babban mota ke zuwa, kana zuwa a keke, kana da wata daraja ta musamman.
A'a, lazim.
To wannan ƙaramin misali kenan. To in ka ji wani ya zo ya ce maka, mai amfani da wannan dama don yi wa junanmu nasiha kan damfara, in damfara sun yawa, sai a bugo maka a ce ka turo da kaza, za a tura maka kaza. Duk yanda ake ta bayani fa, amma wasu sai har yanzu ana damfara su. Ko an yi hacking din number wani wanda ka sani, sai an ga amfani da number ana turo maka cewa ka turo da wani kaza da sunansa, ka turo da 50,000 za a turo maka da 100, ko ka turo da 100,000 za a turo maka da miliyan 1. To in za ka yi amfani da wannan logic din, a hankalce ma ka san ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Tunda yanzu mutane ne suke da kuɗi ba sa iya ba ƙannan uwarsu irin wannan kuɗin da ƙannan ubansu, akwai ko babu? To ya za a yi wani Ojo ko Umako ya tsallako, ya tsallake can, ya yi maka waya, kai da kake daga nan, ba addinin kuɗi ba, yaran kuɗi ba, ƙabila kuɗi ba, ƙasar kuɗi ba, komai ba, ba garin kuɗi ba, ɗan kudu kai kana ɗan arewa, kuma ka yadda? Kuma wani dan tsaba mugunta, wani fa sai shiru, wai ganin ki zai wani samuwa dan kai ya faɗa ku samu, kuma sai bayan an gama damfara shi sai ku ji labari. To wannan ba daidai ba ne. Idan har malami irin Malam Sheikh Ahmad Tijjani, Allah ya kara masa lafiya, Guruntum, ai an san shi ko? Ya ce wani ɗalibi ya tambaye shi yana son budurwa mai kaza, mai kaza, mai duk kun san na kun kilif din, na san kun gani, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, wato ga addini, ga tarbiyya, ga boko, ga wayewa, ga gidan su manyan mutane, ga su gashi gashi gashi. Ita ni yanzu in na samu wannan sai in kira ka. Kaga wannan malami fa kenan fa. Akwai abin da kai da kanka a hankalce ka san wani ya kira ka, ya kamata ka tambaye kanka, saboda abin yadda mutanen suke ba su samu wannan su kira ka ba. Ka gani? To shi yasa akwai abin da ya kamata ka gane, ko wace zomo ya ci gudu, in ji Bahaushe, ko wace zomo. Eh, aljanna daɗin ta da yawa, amma kuma sai an yi bakin ƙoƙari. Wata azabar ta da yawa, amma ta fi saukin zuwa. Allah ya kare mu. To shine na'imul jannati. Allah ya ce ukuluha da'imun wa dhilluha. Ababan cikin abincin cikinta da'imun, dindindin yake haka, wa dhilluha, inuwar ta ma haka. Eh, duk wasu abubuwa na namu na rayuwa zaka cewa akwai, Allah ke faɗa wata ayat, la maqtu'atin wala, ba sa yankewa, jin daɗin ta kuma baya karewa, baya yankewa kai kuma ba a hanawa. Ka san duk jin daɗin duniya kana tsoron abu biyu, ko dai ya ƙare, ko kuma ko bai ƙare ba kai a hana ka. To aljanna duk gaba ɗaya babu wannan.
La maqtu'atin wala mamnu'a. Yanzu wani abin ko da kana so ka same shi ba season ɗinsa ba ne. Dole ka haƙura. Akwai ɗan itatuwan da kana sha'awa amma ba season ɗinsa ba ne, sai kana cewa ina ma lokacin kaza ne in ci kaza. Amma za ka haƙura. To aljanna babu wannan. To haka kuma ita ma jahannama, kawai Allah ya kare mu. Duk jin daɗin mutum kai masa tsoma ɗaya a jahannama ya manta ko mai jin daɗin ya mai. Aka samu wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya da cikin 'yan jahannama wanda ba su imani ba. Idan aka tsoma shi so ɗaya a jahannama ka tsamo shi, in ka ce masa mai jin daɗi sai ya ce wani jin daɗi, ina taɓa jin daɗi shi? Ya manta. Haka ita ma duk wanda ya ƙwarzabaliti a duniya ya sha wahala, aka tsoma shi ɗaya aljanna aka fito da shi, ya manta fatara da ƙwarzabalitin da ya manta. A shafa'a, ceto. Shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati. Manzo ya ce ceto na ga wanda suke manya manyan zunubai a cikin al'ummata. Anan ceto na yake, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ceto akwai masu ceto, mai ceto ba guda ɗaya ba ne ko? Suna da yawa. Allah ce fama tanfa'uhum shafa'atu, kaga ash-shafi'in, kina ash-shafi'in suna da yawa. Jam'u zakar salim ko? Suna da yawa. Sannan wanda za a ceta ba haka kawai za a ceta mutum ba, wai wanda ka ga ma ka ceta ba. Allah ce wala yashfa'una illa liman irtada. Ba sa ceta sai wanda Allah ya yarda su ceta. Sannan kai ma karan kanka mai ceton, shi wanda zai ceton ba kawai zai ce dan raɗin kansa ko ana so ko ba so sai yayi ba. Ba wa Allah dole. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Kaga duk wannan rukunan sai akwai su, kuma bayani ne mai tsawo sosai. To da haka dai ceto akwai shi, akwai na Qur'ani, akwai na aikin alkhairi, akwai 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 da yawa. Kuma duk wanda yake da mithqala dharratin min iman ba zai dawo a jahannama ba. Shi yasa ma a wani hadisi akwai yan aljanna da za a ringa kiransu da aljahannamiyun. Yan jahannamiyun mutanen jahannama amma ce yan aljanna. Su ne wa'inda da aka zo siraɗi bai tsallaku ba sai da aka rubuta. Wasu zunuban suka rubuta su, sai da aka wanke zunuban, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece su. To in suka koma aljanna kuma sai an ga a wani aljahannami. To Allah ka sa ba ma cikin su. Ka sa mana cikin yan tashin farko. Al mala'ika, mala'iku. Manzo alaihi salatu wasallam ce khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Mala'iku an halicce su ne daga haske. Aljanu kuma an halicce su daga wuta. Annabi Adam kuma an halicce shi daga abin da aka faɗa mana, wato turbaya ko? To su mala'iku a sani imani da su ɗaya ne cikin rukunan imani guda shida. An tu'mina billahi sai me? Wa mala'ikatihi. Kaga baka imani da mala'iku baka imani da Allah ba. Wanda sunayensu ya zo ƙarara kamar Jibril, kamar Mika'il, kamar Israfil. Wanda sunayensu kamar Malakul Maut, kamar Malik, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina. Duk wanda sunansa ya zo ƙarara a hadisi ko a aya sai ka imani da shi da sunansa. Wanda sunansu bai zo ƙarara ba sai ka imani da su a dunkule, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kuma su mala'iku su ba san sabo ba. An yi programming din su ne akan da'a. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Al-imanu bi jami'i ma ja'at bihi rusul. Yin imani da dukkanin abin da annabawa suka zo da shi. Baka isa in kana mumini ka ce zaka ware wani abu ka ce kai ka kafirce wa Bible baka yi imani da shi ba. A dole zaka imani da Bible amma ba detail ba, ba ayoyin ciki ba. Zaka imani Allah ya turo da Annabi Isa littafi Injila, Allah ya turo da Annabi Musa littafi ko At-Taura. An gane? Ya ba Annabi Dawud, wa atina Dawuda Zabura. Duk wani littafai yana da Annabi Ibrahim suhufi Ibrahima wa Musa. Duk littafin da Allah ya sauka zaka imani da shi. In an faɗi sunansa ka imani da shi haka. In ba faɗa ba ka imani da shi cewa Allah ya turo shi a dunkule. Amma detail ɗin abin da yake ciki to su ai an ba su kiyaye littafin ne, an ɗora musu nauyin kiyaye littafin su. Sabanin Alqur'ani, Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, mu muka saukar da littafi kuma mu za mu kare shi. Su kuma littafin su Allah ce bi mastuhfizu min kitabillah, su aka ɗora nauyin su kare shi amma ba su kare shin ba. Sai ma suka ringa baddala shi, suna canja, yuharrifuna kalima an mawadi'i, yuharrifuna kalima min ba'di ma, suna caccanza abubuwa. An gane? To shi yasa ba za ka imani detail ɗin abin da yake ci ba, sai abin da yanzu abin da ya zo mana a littafin Banu Isra'ila, akwai wanda za mu imani da shi kai tsaye, akwai wanda za mu kafircewa kai tsaye, akwai wanda za mu raba kafa. Wanda za a imani da shi kai tsaye shine wanda Qur'ani ya masa tamfi, ko wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa tamfi cewa wannan ba a canja shi ba, haka yake, wanda ya dace da abin da yake a gurin mu na addini, shi za mu imani da shi kai tsaye. Wanda kuma ba za mu imani da shi ba, za mu kafirce masa kai tsaye, shine wanda ya saba mana karara, ya saba wa aya ko ya saba wa hadisi, haka wannan ba za a imani da shi ba. Sai kuma na uku, wanda ba a san gaskiya ba ne, saboda ba ga ya saba ba ko ba ga daidai ba, ba ga ya saba ba. An gane? To sai ya ce la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. An gane? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin.
Min rusuli. Khalqul nasi wal jinni. Halittar mutane da aljanu. Gashi nan Allah dai ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma mun faɗi abin da aka halicci mutane daga gare shi yanzu, an faɗi abin da aka halicci aljanu daga gare shi yanzu. Kuma abin da yasa ya halicce su shine me? Bauta. Mala ya ce wa khalaqa iblisa wa huwa ra'su junudi shayatin. Ya halicci iblis, shine commander in chief na rundunonin shaidanu. Wa huwa yughni bani adam, shi yana batar da bani adam zuwa dai ƙarshe. Yadda ya faɗin su cewa yana batar da banu adam, wato iblis yana saka gadansa na sarauta, arshahu, ya saka shi akan ruwa, sai ya zauna ya ta mulki, ya tuttura rundunoninsa a bazama a je don batar da mutane, don zuzzugawa, don sa wasu wasi. In suka je sai su dawo masa, sai a kawo report. Sai wannan ya ce ai ban bashi ba sai da ya kaza, ya ce baka komai ba. Wannan ya ce ai sai ne sa shi ya sata, ya ce baka komai ba. Wannan ya ce sai ne haɗa su fara, ya ce baka komai ba. Ka sai wanda ya ce ai da na je ne ta zuga shi, ne ta zuga shi, ban bashi ba har sai da ya saki matarsa, sai ya ce ni'ma anta, madalla da kai, sai ya rungume shi. Naka shedan kenan yana murna da sakin aure ko? Yana murna da sakin aure. To dan haka shedan yana farin ciki da sakin aure. Shi yasa ba a so kwata-kwata ya kasance abu kaɗan da miji da mata sun fara cece kuce. Ana so in mijin ya hau ita ta sauka, in ita ta hau shi ya sauka. Laraba suna cewa yadin wahidatu la tasfiq, hannu ɗaya baya tafi. Eh, in ya zama ta ce ya ce sai ya zama cece kuce. Amma ita kadai tana ta faɗa sai ta huce, shi ma in ya bari yana ta faɗa sai ya huce. Amma in ya zama biyun hannu ɗaya baya tafi sai dai ya ta lilo. Ana so ya tafa mai za a yi sai a haɗa da ɗaya hannun, sai ka ji rap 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 abu ya tashi. To shi yasa suka ji ana cewa aure abu kaɗan ya kase shi, saboda shi ɗan yake zuwa ita zigawa suka ji akan ashana akan kaza abubuwa. Ka soyayya ma tana kasa aure ko?
Mahabba.
Eh, sun ce daman shi auren soyayya fa ake magana, nan da nan suka je ya mutu. Ai ta kuma faman cewa idan Allah ya za a yi a ta bibiyan malamai aure ne an yi saki na ɗaya, na biyu, na uku, kuma sannan ana buƙata a zauna. Duk saboda irin wannan. Bahaushe yana cewa wai ai raini ne. Mu'amalar aure kamata ya zama mu'amalar ido ba mu'amalar haƙori ba. A mu'amalance aure kamar me? Ido. Ba a mu'amalance shi kamar haƙori ba. Kamar ya kenan? Bahaushe ya ce wai haƙori ya ce abin ma raini ne. Shi in yana ciwo sai a me? Sai a cire shi. Da haƙorin kana ciwo sai a ce ka je a cire shi mana. Ko amma idan ido yana ciwo ba sai a yi ta fama. A je a samu a ce za a yanki a cire yana a cire. Bai yi ba a sa kwalli a yi ta abubuwa dai a sa gilas. Haka za a yi ta fama. Gilas ɗin ma a ce kai wannan ya kaɗan a ƙara wani. A yi ta ririta shi dai. To haka ake so a mu'amalanci aure. Duk wata rigima ta zo a yi mata mu'amala irin ta ido, a nemi maganinta, ba a tsinka auren ba. Haka ake so. Amma Bahaushe ta kai dama auren kiyayya bai fiye lasting ba, in ba na mutanen da da ake ba mu labari ba. To yanzu na soyayya ma baya lasting. Wani auren ma soyayya ce take soyayya ya mutu. Tsabagen soyayya. Ko ba a samu? Eh? Ya ce wai kamar yaya? Ba mu da lokacin labari. Amma dai a gurguje akwai wanda wani mamu ne ya ba mu labari ya ce akwai wanda ya sani da shi da matarsa saboda tsabar soyayya ko da yaushe suna cikin daraja da mutunci da kimanta juna da ɗasa soyayyarsu. Sai take ji a zuciya tana so, ka san mata da san jarrabawa. Sai take ganin kamar ta zame masa kamar rai, ba zai iya fita da ita ba. In ta fita kamar ransa ya fita. Amma take so ta tabbatar cewa yanzu wani kuwa wata ran sun yi hira ana raha ana komai. Sai ce wani zaka iya saki na kuwa? Sai ya shiru. Ya ce me zai hana ta kama? Ce to sake ni. Ya ce to na sake ki. Kaga wannan aure ya soyayya ta kashe shi. Ka san kuma shi saki ba masa ba na wasa ko? Ba na wasa. To almuhim dai, to tunda mun yi magana mun faro wannan magana ya kamata mu dan kara da wata. Yajri min adam, yajri minhum majrad dam. Shaytan yana tafiya cikin mutane kamar yadda jini yake gudanawa. Wannan hadisin ko ya san shi. Hadisin Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana i'tikafi. Da yana i'tikafi sai matarsa Safiya ta kai masa ziyara. To sai ya ce ki dan jira zan raka ki. Da ya fito zai raka ta sai ga wasu daga cikin sahabbai guda biyu sun zo wucewa, sai suka ga manzo Allah, sai suka sassarfa da sauri sai ga sai ce ku zo ku zo ku zo. Yace matata ce Safiya bintu Huyay. Suka ce subhanallah, manzo Allah ce a'a, shi dan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda me jini yake gudana. Wannan sanannen hadisi na san kun sha wazi da shi ko? An sha wazi. Wace wani darasi ake ɗauka an zo kan wani hadisi? Yawa mutum kai ya sa kansa cikin tuhuma da zargi ko? Sai wanne?
Hani akan khalwa. Da matar taka?
Yi wa mutane zato na kyakkyawan zato.
Kyakkyawan zato, aha, da kyau, kyakkyawan zato, aha. Kaga
Wasu je su tunani akan manzo.
Yau wasu ma mutane kaka bari ka jefa su cikin barna. Eh, kowa kace da A'mash da A'raj. Wasu manyan magabata ne guda biyu. Ɗaya idan ba lafiya, ɗayan kuma kafar ba lafiya, suka je suna tafiya. Sai ɗaya daga cikin su ya ce wa ɗayan, "A yanzu fa zo mu bi ta can. Saboda kan mutanen suka gama za su yi mana dariya." Sai ya ce, "Kai mu je da Allah. In su mana dariya a rubuta musu zunubi." Ya ce, "A'a, mu bi ta can ɗin da ka rubuta musu zunubi. A kare su." An gane? To amma abin da ba a kawo shi sana na ga kisa, me yasa ba a kawo, sai a kawo ɓangare ɗaya ba a kawo sauran ɓangarorin ba. Me yasa ba a kawo fita da mata? In an zo kan kisa, ko ba wani manzo Allah ya ba. Ka dan fito tattaki da kai da matarka. Eh, musamman housewives haka da suke zaune kullum a gida, wuni ta yi girki, ta yi wanki, ta yi wanke wanki, ta yi shara, ta gyara yara, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi da yawa. Tana zaune cikin gida. Akwai gajiya. Sati ɗaya, sati biyu, wata in ka dawo daga gurin aiki, ɗauke ta ku zagaya. In Allah ya hore maka mota, ɗauke ta a mota. Ku je ku ajiye mota a wani gurin ku tattaka, saboda ita soyayya a tattake ta fi daɗi. Eh, in mashin Allah ya hore maka, mata suna son su ga sun hau mashin ɗin nan. Eh, miji da mata ba ta ka gota mashin ɗin suna jin daɗi sosai. Eh, to amma da kishiyoyi sai kai wannan yau gobe wancan. In ma keke ne ka ɗauko ta mai gida, kana burge ni, kana burge ni, kana burge ni. Ko ba haka ba ne? Amma mace kullum a gida, ka san a Masar, A Masar, ina zuwa minti ɗaya.
Akar makallahu.
A Masar mafi yawanci in suna yawo, saboda Cairo tana da yawan jama'a sosai. Akwai jama'a. Don kuna yawo da kai da abokinka, in ba ku irin riƙe hannun nan haka ba, to sai wani gurin a raba ku. Sai kuma ku ɗauki ɗan lokaci kafin ku koma haɗuwa, sai ai ta haka. To amma ku dunkula hannu, kaga duk wanda ya zo ba zai shiga ta tsakiyar ku ba, sai da can gefen da nan gefen. To hakan ka to da matarka ma haka ne. Da kanwarka ko da yarka ko da mahaifiya, da haka ake yi. To sai wani abokin mu sai ya aure, sai je da mata. Da ya je da mata shikenan, sai tana ganin wani abun ashe burge ta yake. Tana sha'awa ta ga mutum ya riƙo mata sa haka ɗin nan. Shi kuma bawan Allah sai ya zo ya ta zamba da sauri ya bata a baya. Sai kaga cewa wani lokacin sai ya zauna ya jira ta, bayan minti 3, minti 4 sai ta ƙaraso. Sai ya ce, "Kai kowa ne yanzu dan makale su nan da ake kai mai zana kai mun." Ya ce, "Ke kin gani Bahaushe ne." To ko kai Bahaushe daga irin wannan ayoyin, a wannan hadisan ko? A nan tattaka, ko ba za a je wani gurin ba, ko shago za ka je da ka zo ku dan fita haka. Yana ƙara network ɗin soyayya sosai, kaga network ya kawo. Network ya dan imana, wallahi. Idan ka mata wasu laifi sai ga wannan ya zama istighfarin wanke wannan laifi sosai. Na'am, to gashi nan dai halitta aljanu da ta mutane, gashi nan dai malam ya kakka mana. Ba'd as-sifat al-khabariyya, wasu da cikin labarai da suka zo wanda suke da tsaurin fahimta a gurin wasu ko wanda aka yi musu tawili. Ga sun dai kawo ya dawo qadamahu fi an-nar fa taqul qad qad qad, yad'u as-samawati fi ala isba'in wal ardina fi isba' qulubu ibadi bayna isba'ayn min asabi' ar-rahman. Ga sunan dai zuwa ƙarshe. Can ƙarshe yake cewa ana Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu kulla laylatin ila sama'id dunya. Aga zai sako a kowane dare zuwa saman duniya na man yas'aluni fa u'tiya, man yad'uni fa astajiba la. Gashi nan dai man yas'idhu bi fa u'idhahu, ko au kama qala alayhi salatu wassalam. Nuzul Isa alayhi salam, sako Isa alayhi salam, annabi Isa zai sako, zai zo ya yi hukunci da adalci, ya karya cross, ya kashe alkhinzir, ya maida da'awa ta zama guda ɗaya. Duk wannan abubuwan da kake ji ana farfada zai maida su su zama guda ɗaya. Wancan abubuwan aka ce za a ja su, za su cinye lokacin, ba za mu sauka ba. Isa, to annabi Isa zai musu wannan alaihi salatu wassalam. Da za a tambaye ka wani sahabi ya fi kowane daraja? Annabi Isa alaihi salam. In dai sahabi shine mallaka nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala iman, ko? Kaga nabi sai sun gama da manzo Allah ko ba su gama ba? Kuma zai zo ya hukunci da shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine sahabin da ya fi kowanne kenan. Sai dan an tambaye ka wani sahabi ne wanda ba annabi ba, to shine sayyidina Abubakar. To mu je sai Dajjal. Dujal idan sa nawa? Biyu. Sai da ɗayan ne hasken ya tafi. Duk idanuwan da ya guda biyun duk masu aibu ne. Ɗayan kuma nama ya sako ya rufe shi kamar farce. Haka Dujal yake. To manzo Allah ce tun daga zamanin annabi Adam, har tun da aka halicci annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya babu fitina da ta fita ta Dujal. Shi yasa kake addu'a min sharri fitnatil mahya wal mamat, min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Yana da wata mummunar kama kuma a jikin fuskarsa, a tsakanin idanuwansa, kaji idanunsa biyu ko? An rubuta kafir, kafiri.
Ya qara'u kullu mu'min, duk wani mu'mini zai karanta, da dan makaranta wanda ya iya karatu da rubutu da wanda bai iya ba zai karanta kafir a fuskarsa. Shi na tambaye ka ina ne mutum zai yi karatu ko da bai iya karatu ba, zai karanta ko bai iya karatu ba, shine dujal. Allah zai bashi dama iri iri, na san kun shaji, ya ce zai raya ko ya kashe, ya ce wa sama ta zubar da ruwa ta zubar da ciwo, ƙasa ta fitar da tsirrai ta fitar a lokaci ɗaya. Yana da wuta, yana da aljanna, duk da sauransu. To dujal kenan yana da wuta, yana da aljanna. To shi yasa wasu malamai na zamani suke cewa mai dujal din wannan technology shine dujal. Amma wannan faɗa ce, duk sifofin da manzo Allah ya faɗa ba dole suke hawa kan technology ba ko? Eh, yanzu ma technology akwai wanda za a je a dan watsa abubuwa sai ruwa ya sauka ko? Ana wannan ko ba a yi? Eh, amma kuma akwai inda ake rayawa bayan an mutu. Kaga dujal zai zo, zaka imani shi. To kamata ya malamai suka ce kamata ya shi malam ya fara kawo dujal sannan ya kawo Isa, amma sai fara kawo Isa sannan ya kawo dujal, saboda shi annabi Isa bayan dujal ya zo ya barna, annabi Isa shine zai zo ya kashe shi. An gane? Eh, dujal zai shiga ko ina banda Makka da Madina. Sai kuma me? Malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi, dama wannan shi ma sananne ne, shahararren kissa ce, kowa zai iya ba da bayani akan malakul maut. Sai as-suru fi an-nafkhu fi sur, busa a kawo, shi ma mun yi shi je ko? Eh, za a yi imani da shi, kuma wanda zai busa nan shine Israfil. Kuma kamar yadda muka faɗa, manzo Allah shi zai shiga cikin ni'ima bayan mai busa ƙaho ya saka kawansa. Wa qad iltaqama sahibul qarni al-qarna, mai ƙaho ya saka kawansa a baki, ya sa goshinsa ya karkata haka, ya zuba kunnuwansa, yana jira a umarni ya busa. Ka gani? Sai mai bayan Allah wa anbiya'ihi. Allah ya magana da Annabi Musa, ya riƙe Ibrahim Khalil, Khalilullah ko, wato ƙarshen soyayya kenan, shine khulla. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. To na'am, annabi Isa alayhi salam rai ne daga Allah, wato ran da Allah ya halatta ya sa masa, kuma kalma ce tasa, shine kalmatu kun ko. Sannan kuma yana raya matattu annabi Isa, yana kuma warkar da al'akma. Al'akma shine wanda aka haifa da makanta, wanda aka haife shi a matsayin me? Makahu. Al'a'ma kuma wanda yake ya makance. Wal abras, me abras? Kuturta wace iri?
Mai tabbar tabbarai.
Yawwa, ka san kuturta akwai ajzam. Al'ajzam shine wanda yan yatsun suka guguntule, wanda shine mafi yawanci muke faɗa. To shi baras shine dabbar dabbar kamar yadda malam ya faɗa, ko ba shi ke kiransa mele. An san mele? Za ka shi kamar ƙunan wuta. Kaga wani mutum yanzu mafi yawanci dai alhamdulillah za ka da kuturtar waccan da wannan kusan alhamdulillah da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙewa. Amma mai za ga mutum kamar wuta ce ta babbake shi, wani gurin baki, wani gurin fari jadau haka. To shine baras. Wa khalaqa min at-tin ta'iran, kuma daga yumɓu ya halarci ya ƙirƙiri tsuntsu duk da izinin Allah subhanahu wataala. Sannan gashi ne ke kan ba'da sifatul khabariyya, gashi ne ya kawo ya adam menene ibn adam ko udhkurni fi nafsika adhkuruka fi nafsi, zuwa ƙarshe ga sunan ga sunan ga sunan. Sai hifdhul qur'an, kare alqur'ani, alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani, ba shi zarzu ga din ba. Bari mun karasa inda rago time, to wanda yake da wani point insha Allah sai mai da mu. Alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal bayt al-kharbi, bai inganta ba. Wanda a cikin sa babu komai na qur'ani, to kaman gida ne rushashe, kamar kango yake. Duk wanda kwakwalwarsa ba komai na qur'ani, wato ta gina bata shiga ba kenan. An gane? La yaghurrannakum al-masahif al-mu'allaqa fa inna Allah azza wa jalla la yu'adhibu qalban wa'a al-qur'an. Kakkurudu da a ce kana da qur'ani, ka ce ina yake, sai ka ce gashi na a cikin gabaka. Ina baka da qur'ani a ramma? Kana da qur'ani, eh, ina yake? Suka buɗo soft copy a wayar ka, baka da qur'ani. Kana da qur'ani, eh, ina yake? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Laysa bi ilmin ma hawal qimatr mal ilmu illa ma wa'ahu as-sadr. Abin da ke cikin jaka ko kundin littattafai ba ilimi ba ne. Inda ilimi ne wannan ma 'yan kasuwan namu su dara salafiya su dara umma sun fi kowa ilimi a Kano ko? A sun fi kowa, ba su jarin su kenan ma littattafan cin su littattafai. Amma za ka yi mamaki ga in wasu daga ciki suka buga irin yan kalandar nan da ake sawa a masallaci, in ka ga kusakuran nahawu da waye, sai ka ta mamaki su yana to in su ba su iya ba su da wanda zai dan musu editing haka.
Abin da ya kamata.
Wani masallaci ko da ke ba kama masallaci, wallahi kaga abubuwa inda ya kamata kawai marfu'i da mansubi ko majruri duk ba tantancewa ake ba.
To wannan ba shine ilimi ba. A ce kana da Qur'ani, ka ɗauko Qur'ani ka nuna, a wanda yake kwakwalwarka shine shi ake nufi. Shine yake cewa la yaghurna kull masahif al mu'allaqa, kan Qur'ani da suke a rataye su rude ku, fa inna Allah, saboda Allah azza wa jalla mai bayar da girma, la yu'adhibu qalban wa al-Qur'an, baya azabtar da zuciyar da ta riƙe Qur'ani take aiki da shi. An gane? Kina ya kamata mutum ya riƙe alqur'ani kuma ya ringa aiki da shi. Na san kun karanta a cikin abin da kun karanta a baya, in kun karanta din, ba abin da bawa zai je da shi zuwa ga Allah kamar abin da ya fito daga gare shi. Kun karanta ko? Eh, shine me? Alqur'ani. Na'am. Sai me na gaba? Baina Musa wa malakul maut. Tsakanin Musa da mala'ikan mutuwa. Ka san Annabi Musa, Allah ya yi shi mutum ne mai zafi zaka ci, kuma ba wasa, baya tolerance din gada-gada haka, baya tolerating din gada-gada. Da ya ji abin nan, kaga dai fa kaza Musa faqada alai, in ya kwantar da kai ma sai ga bai iya ba. Alayhi salatu wasalam baya iya kwantar da kan, kamar ya a Qur'ani yake cewa hal attabi'uka, ka kwantar da kai kenan, ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, ka kwantar da kai kenan. Shine masu makarantun zamani suka ce shine asalin zaka shiga makaranta ka sai form. Eh mana, sai an ittifaqi ga dokokin, in ka yadda aje, in baka yadda ba. Shine hal attabi'uka, shin bana bi ka ba, ala an tu'allimani, akan sharadin ka koyar da ni, mimma 'ullimta, shin abin da Allah ya koyar da kai, rushdan, na shari'a. Sai ce me? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yace kai kan Annabi Musa ba za ka yi haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhitu bihi khubra, ta za ka yi haƙuri akan abin da baka rufe shi da ilimi ba, baka da ilimin sa. Qala satajiduni insha Allah sabiran, insha Allah za ka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amra, kuma zan saba umarninka ba. Amma dai kaga me ya faru? Har sai da ƙarshe shi da kansa ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, tunda kayi min na ɗaya, an yi na biyu, ita in dai an sake na uku kan fala tu sahibi ne, gaskiya kan ni ma na da arabu da ni. Eh, araba hanya. Qad balagtu minka, qad balagtu min ladunni udra, qad balagta min ladunni udra. Yace lalle uzuri kan iya uzurin da za a dan adam kayi mu, amma kuma sai da ta ukun ta faru. Alayhi salatu wassalam. Fir'aunan ya faɗa masa magana, kaga fir'aunancin fir'auna wallahi baya bari sai ya mayar. Wace wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, shi kuma ce wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura. Baya bari. Eh, akwai tsayawa akan gaskiya. Fa wakazahu Musa, haka yake. To shi yasa kawai katsam sai mutum ya shigo wai zuwa nan karɓar ranka, shi ko ya zabga masa mari. Mala'ika ne zuwa ma a kiran mutum, mala'ikan mutuwa bai zuwa kiran mutum, zuwa ne karɓar ranka, shi kuma ya zabga mari, ya bai san waye ba. Kuma haka idan sai ya samu matsala saboda ya zuwa kiran mutane ba a kiran mala'ikan ba. To shi ma wannan ya tabbata a cikin hadisi, shine abin da malam ke so ya mana isharar zuwa gare shi a nan. Annabi wal qarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda, wato wanda aka hada kowane, kamar yadda hadisi ya zo, ma ahadun, babu wani mutum, illa wa qad wukila bihi qarinuhu min aljinn, face an hada shi da abokin tafiya na aljanna. Kowa da ka gani a cikin mu nan akwai wani aljani da ke tare da shi. Qalu, sai sahabbai suka ce wa anta ya rasulullah, haka ya manzo Allah? Qala wa ana, ya ce hanni, illa ana Allah a'anani alaihi fa aslam, sai dai Allah ya taimaka min akan sa, fa aslama, sai musulunta. Wata riwaya fa aslamu, me kenan? Hmm? Eh?
Sai na kuɓuta.
Fa aslamu ba fa aslamu ba, fa aslamu mim din da zamma kawai bambanci. Wannan fa aslama ya muka ce ya musulunta ko? Fa aslamu fa na musuluntar da shi a
Sai na kuɓuta daga Sai na kuɓuta daga sharri.
yawa, kaga na huta, na shiga cikin salama, kaga ba zai iya cutar da ni komai ba. To wace ma'ana ta fi ƙarfi? Ta farkon wannan da malam ya kawo ta fa aslama, saboda in ya musulunta a gani ma daman na kuɓuta automatically, tunda shi musulmi ne, biyayya kawai zai ta yi. Idan kuma aka ce fa aslamu, wato komai abin da zai ba zai cutar da ni ba, na kuɓuta daga cutar sa. To kaga fa aslama ya fi kenan, tunda ya musulunta kuma ni ma na kuɓuta kenan. To dan haka kakka je gurin, kakka ji boka yana ba da labarai kai ta mamaki, ba wanda ya san kaza ɗin nan fa sai ni kadai. A aljanin da yake tare da kai shine aljanin da yake tare da bokan yake tambayar sa, yana ba shi ai yayi kaza yayi kaza, shi kuma sai ringa faɗa maka, sai kai ta mamaki ga musamman mata da 'yan siyasa, nan da nan sai su ɗauka. Sai menene? Ibtida'u khalqin nabiyyi wa anwaru wiladatihi, farkon fara halitta annabi da kuma hasken haihuwarsa. Anna nabiyana awwalul anbiya'i khalqan wa akhiruhum ba'than, manzamu shine farkon annabin da aka fara halitta, amma a gurin aikowa shine ƙarshe. Wannan hadisi Da question mark a kansa, wato ingancinsa yana da rauni. Yana da rauni hadisin. Wa anna ummuhu hina wada'athu ra'at nuran adaa'at lahu qusur ash-sham. Qusur ash-sham, lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi ta ga haske da ya zo ya haska manyan gidaje na Sham, manyan gidajen sarauta na Sham. Dinin nabi qabla al-ba'tha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin turo shi annabi, me addinin sa? Shekara 40 sa ta farko me addinin sa? Eh, rago addinin Annabi Ibrahim ko? Rago abubuwan da aka samu na addinin Annabi Ibrahim shi yake. To shi ne ma shi duk wanda ya ce Annabi Muhammad yana kan addinin mutanensa kafin a turo shi annabi, to nan ya girmama ƙarya zuwa ga Annabi Muhammad. Shine ce qad a'zama al-fidata ala rasulillah. An gani ko? To wannan mutumin da ya wannan ƙaryar ya ce wala yukallamu man qala bi hadha, duk wanda ya faɗa wannan ba za a yi masa magana ba saboda ya zama fasiki. Wala yujalas, kuma ba za a zauna da shi ba. Sai min al-khasa'is al-muhammadiyya. Alhamdulillah, karatu ya zo ƙarshe. Daga abubuwan da yake bance Annabi Muhammad, an ce manzo Allah an haife shi maktunan masruran, da kaciya kuma cibiyarsa a yanke. Shi ma wannan hadisin akwai tawaban malamai akai. Wa kana yara man khalfahu kama yara man bayna yadayhi, yana ganin kuma wanda yake bayansa kamar yadda yake ganin wanda yake gabansa. Shi ma akwai ingantattun hadisai akan wannan. Al-isra wal mi'raj, walhamdulillahi rabbil alamin. Isra'i da mi'raj, Isra'i da mi'raj, Isra'i shine tafiyar dare. Ai Isra'i da manzo Allah daga Baitul Maqdis, daga Makka zuwa Baitul Maqdis ko? Sannan aka mi'raji daga Baitul Maqdis din zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ya je ya karɓo sallah a wannan daren. Aka ba da salloli guda 50, aka yi ta tattaunawa, aka mai da su guda biyar. Allah ce hunna khamsun wa hunna khamsun, guda biyar ne adadi amma ranar su guda 50 ne. An gane? Isra'i da Miraj kuma ya faru bayan kasantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zafi a amal huzn da ake kira shekarar bakin ciki. Babbar supportersa sai da tana Khadija radiyallahu anha ta rasu a wannan shekarar. Abu Talib da ya riƙe shi ya girma a hannunsa ya rasu. Makka ta yi zafi, ya tafi Ta'if kai da awa, suka jefe shi, suka haɗa shi da wawaye da ƙananan yara, suka jefe shi, aka yi masa jina-jina sallallahu alaihi wasallam. Har ya zo ya samu wata lambu da ya jini yana ɗaukar sa haka alaihi salatu wassalam. Har dai abin da kowa ya sani, aka turo mala'iku da mala'ika Jibril da mala'ikan duwatsu, kowa dai ya san wannan labarin ba sai an ta maimaitawa ba. To Isra'i da Mi'raji an yi da gangar jikinsa ne da ransa. Kaka daka ta yan bid'a da sauransu da masu sauran bid'o'i masu tawili cewa wai a mafarki ne. To ko kai a mafarki ba za ka yi mafarki mafarki kala kala ba. Da jikinsa, gangar jikinsa aka Isra'i da Mi'raji. Inda ba da haka ba da bai zo mu'jiza ba. A dare ɗaya aka je da shi Baitul Maqdis, kuma aka je da shi sammai gaba ɗaya, ya je fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ya karbo duk abin da ya karbo na sallah, yana noman ka girman sallah, wato sauran abubuwan sun an sako an kawo su ne, amma ita sallah sai da aka je can sama aka karbo ta. Shi yasa wasjud waqtarib ko duk sanda ka sujud Allah zai ƙara ɗaukaka ka. Da aka Isra'i da Miraji an yi da gangar jikinsa ne da kuma ransa, ba da ya gangar jiki kawai ba. Shi yasa kafar lokacin suka yi ta karyatawa ma'anar sai shi yasa ake kiran sayyidina Abubakar As-Siddiq, saboda ana ganin wani abu ne da su hankalinsu ba zai ɗauka ba. Zuwa Sham a lokacin Baitul Maqdis, a lokacin su, a lokacin ba za ka je Baitul Maqdis ba sai kai wata tafiya wata dawowa. To iya nan kawai ka tsaya a ce wai ka je dare ɗaya ka dawo kuma ka kwana a cikin su, suna ganin wannan in akwai Malam Fesal kai ne. To almuhim dai wannan, amma kaɗan da iko Allah yanzu a wannan lokacin ai ba za a yi mamaki sosai ba, saboda ci gaban abubuwa na zamani. Ko za a yi mamaki a wannan lokacin? Ba za a yi ba ci gaban abubuwa na zamani. Yanzu kusan ba wata duniya da za ka je a wata ɗaya, ko akwai? Ba wata duniya da za ka je a wata ɗaya. To wannan fa ci gaba ne dan adam fa, balantana Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an. Allah ne fa ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi, shi ya tafiyar da bawan nasa, ba bawan ya tafi da kansa ba. Dan haka wannan shi yasa sai na Abubakar da aka faɗa masa, ana ganin da wannan kan an zo da abin da ana ce masa zai ce ƙarya ne. Da aka faɗa sai ce to me kuma na mamaki a cikin wannan? Ya je fa Baitul Maqdis ya dawo kuma kwana shi a nan inda muke zuwa bayan wata ɗaya mu dawo wata ɗaya. Yace me abin mamaki a nan? Ina gazzata shi fiye da wannan, ina gazzata shi cewa an turo masa wahayi daga sama muna zaune. To balantana kuma wannan. Shi yasa kiransa da as-siddiq. To wannan a gurguje dai ƙarshen abin da muka ɗauka, ma la yudraku kulluhu, da abin da ba a same shi gaba ɗaya ba, la yutraku.
La yutraku kulluhu, ba a barin sa gaba ɗaya, ko kuma ka ce la yutraku julluhu, ba a bar mafi yawancin sa. Idan mafi yawancin ma ba zai yi a same shi ba, sai ka ce la yutraku ahammuhu, ba a bar mafi muhimmancin sa ko? To wani abin mun ɗauke shi kulluhu, wani abin mun ɗauke shi julluhu, wani abin kuma mun ɗauke shi ahammuhu. A gurguje, akwai mai tambaya a ciki? Wa alaikum assalam. A cikin littafin saboda lokaci.
Wannan batun da aka yi akan zuwan Dujjal, ko da mutum ya mutu ba zai iya tsira daga sharrinsa ko kuma sai iya wayanda suke zamani da shi za su yi?
Manzo Allah ya umarce mu da neman tsari da sharrin dujjal gaba ɗaya, mu din da wanda za su riske shi, kowa da kowa. Wanda yake kashewa da kansa su yake rayawa, kuma daga baya Allah zai ƙwace masa wannan ikon na kashewar da rayawa. A gane? Eh, duk wani abubuwan da yake da su daga baya Allah zai ƙwace wannan ikon, kuma sannan Annabi Isa alaihi salam ya kashe shi kamar yadda ke cikin littafin. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ajiba rabbuka min shabin laysa lahu
sabwa. Sabwa. Ubangijin kana mamakin matashi da yake shafi na nawa? Matashi saurayi da ya taso amma ba shi da tumbele na?
51.
51. Saurayin da ya taso sunna sak malam, babu tumbele. 51 kace?
Gaba ta 264.
264. Shine min shabi laysa lahu sabwa. Ana mamakin matashin da ba shi da tumbele, amma hadisi ne da bai inganta ba ko kamar yadda ka gani. Ya sabwa din shine tumbele, wato irin abubuwan da matasa suke. Sai dai hadisin da ya bayyana ya fi wannan bayyana shine me? Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi ko? Idan matashin da ya taso a cikin bautar ubangijinsa. Kuma faɗin awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Kaga nuna cewa da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ɗauke uzuri ga mutumin da ya kai shekara 60 ko? Eh, saboda in ma tumbele za ka yi mutum da mafi yawanci a yana hankalta. Akwai lokacin da ya kamata ya karatun ta nutsu ya riƙe carbi, ko ba haka ba ne? In ji mutane masu cewa riƙe carbi. Ka san Bahaushe sai ce ya in ya ga yana ce ba wani yanzu ya kai ka riƙe carbi. An gane? Ba dan na ce carbi halal ba ne ko haram ne. Eh, carbi abin kirgawa ne, kamar calculator, kamar sauransu. Abin lissafi ne. Na'am.
Na'am, na biyu.
Tambayar ka taimaka yawa.
Na'am.
Ko ba masu tambayar da yawa, to mu je.
Walil arshi aqitun ka Na'am.
Bai inganta ba shi ma. Kan mai ta tafiya kan abin da ba su inganta ba ko? Sai bayani muke akan wanda bai inganta ba ma. Amma aqitun da kake faɗa shine wato wata ƙara, kamar ka samu sabon sirri zaka je na kiyu kiyu irin wannan, amma bai inganta ba. Na'am.
Wa anna ummuhu hina wada'athu
Ra'at nuran ko? Ta ga haske lokacin da wada'atu shine ta haife shi. Na? Ta ga haske da ya je haska gidajen sarautar Sham. Na'am.
Ma'ana magana ta inganta?
Eh, wannan ta inganta. Wannan ana kiransa irhas. Me irhas? Ya san mana da khariqul ada. Akwai irhas, akwai mu'jiza, akwai karama. Duk wannan ta bayan Allah ne nagartattu. Akwai ma'una ta mutumin da yake gajiyayye. Akwai ihana ta mutumin da yake da awar annabta. Akwai kuma istidraj ta shi ma tambadadde irin su dujal ɗin nan. Da istidraji ne. To ita mu'jiza da man kowa ya san abin da yake zuwa ya saba wa al'ada amma a gurin annabi. Kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi girma mu'jizarsa shine Alqur'ani. An ce an kalubalanci duniya gaba da su da irin sa har yanzu sun kasa zuwa. Sannan kamar Annabi Isa shine wannan raya matacce din da kuma ya shafi mara lafiya ko mai kuturta ko mai waye da su warke. Eh, Annabi Musa sandarsa da sauran ayoyin da yake da su. Duk wannan mu'jiza kenan. To irhas kuma fa shine kamar wannan hasken, kama ce girgije na masa sallama, a bishu suna masa sallama ko girgije na masa inuwa, sallallahu alaihi wasallam, dina shin irhas kafin annabta kenan. Karama kuma shine wani bawan Allah na gari ba yana kafafa yana da'awa yana cewa shi sai shi mai karama ba, a'a, wani abu ya faru sai Allah ya girmama shi ta wannan abin, wani abu da ya saba al'ada, kamar ɗaya daga cikin tabi'ai shi ma aka jefa shi, ɗaya daga cikin masu da'awa annabta suka jefa shi a wuta. Aswad al-Ansi ina ga manta bai jefa shi a wuta, amma ya fito lafiyarsa garau kamar yadda yau Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kaga wannan ana kiransa da me? Karama. Sai ma'una. Ashhadu an la ilaha illallah. Tofi manzo Allah ya tofi a ruwa, ruwa rijiya ta bulbulo da ruwa kuma yayi daɗi. Shi kuma da ya tofa sai rijiyar ta kafe gaba ɗaya. Eh, to kaga wannan ihana ne, Allah ya wulaƙanta shi don nuna ƙaryarsa. Dole za mu ci birki a nan. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya yafe mana.